Sai ki saurara ki ji ke wacce ce daga cikinsu. Kai ma ka saurara ka ji wacce ce matanka daga ciki. Mace ta farko ita ce anida, wato mai taurin kai. Duk mu'amala da za ka yi da ita sai ta bijire maka, ta maka taurin kai. Wata daga wajen iyayenta ta koyi wannan taurin kai, haka ta tashi ta ga mahaifiyarta tana mawa mahaifinta. Wata kuma kai ne ka koya mata saboda zaluntanta da kake da karfa karfa da kake mata, har ta zo ta ji cewa she can't take it anymore. Ko ya zamanto ka raina ta, baka girmama ra'ayinta, baka ɗaukanta a bakin komai. In daga wurinka ne, ka sanya za ka yi ka gyara, ba sai na faɗa maka ba. In kuma daga wurin iyayenta ta koya, kaga sai ka sake sabon tarbiyya. Ta biyu ita ce kazzaba, wato maƙaryaciya. Wata a gida ta koyi ƙaryan tun kafin ka auro ta. Ta tashi ta ga mahaifiyarta tana ma mahaifinta ƙarya, mahaifiyarta tana cewa mahaifinta a ba su kuɗin magi, magi ya ƙare, alhali bai ƙare ba. Kuɗin kawai take buƙata domin ta yi sharholiyarta da shi. Wata kuma kai ka koya mata saboda kana mata mako, baka bata abin da zai ishe ta. Kaga ai dole tana zayyana maka ƙarya domin take kwakular ka, ko kuma kana sa ta tana ƙarya saboda zafin ranka. Ta fasa maka sikirin ɗin waya, amma saboda zafin ranka tana tsoron ta faɗa maka, sai ta ce ai ɗanku ne ya faɗar da wayar ya fasa ta. Ko ka ci bashin ta ka hana ta, ita kuma ta duba sama da ƙasa ta rasa ta inda za ta fance, sai zuciyarta ta sarrafa mata wata ƙarya da za ta maka domin ta kwakuli kuɗinta. Ta uku ita ce ghairu muhtarima li ahli zawj, wato wacce ba ta daraja yan uwan mijinta. Wataƙila lokacin da ka nemi aurenta, iyayenka da yan uwanka sun nuna rashin yadda su, sun nuna ba sa santa, amma kai kuma kana ce har sai da Allah ya sa ka aure ta. Ita ashe ta riga da ta riƙe abun a cikin ranta, sai ta ci gaba da rina yan uwanka, ba ta ganin darajar su saboda abun yana kullanta. Wata kuma kai din ne baka girmama yan uwanta, ita kuma ta ce to bari ta rama. Ta huɗu ita ce zaujatun mutamarida, ma'ana mace mai ƙarya rashin lafiya. Ta ce ma kaina na ciwo, zazzaɓi, na gaji, ciwon yau daban na gobe daban, wai duka saboda kada ta yi aiki ko kada ta yi girki. Amma fa mu maza muna musu uzuri, saboda ita mace ko da yaushe a cikin gajiya da wahala take. Ayyukan gida, girki, wahalhalun zuwan jinin al'ada, ɗaukan ciki, haihuwa, reno, rashin baccin reno, shayarwa, wankan yara, yi musu hidima, kai ɗin ma kanka yi maka hidima. Ta ƙarshe ita ce zaujatun mithaliya. Malam Ahmad Abdullahi dai guda hudun nan ya kawo shi yasa a bidiyon mu na baya lokacin da muke magana akan maza kala biyar muka ce su mata kala huɗu ne, amma yana da kyau mu cika ta masa na biyar saboda akwai su. Matan kirki kenan, yan aljanna, wato zaujatun mithaliya, wacce ba za ta taɓa barin ka ka kwana kana fushi da ita ba, wacce in ta ɓata maka rai ta shiga cikin damuwa kenan har sai lokacin da ta baka haƙuri ka yarda da ita. Ba ta taɓa raina mijinta, ba ta raina yan uwansa, ba ta raina iyayensa, ba ta ƙarya, ba ta taurin kai wa mijinta. In ka ce mata yi na yi, bari na bari. To irin wannan matar kada ka yi wasa da ita, ka yi iyayenka domin ka faranta mata rai, abin da ta kasa ka mata uzuri a kai. Allah madaukakin sarki ya azurta maza da matan kirki, ya azurta mata da mazan kirki. Allah ya sa mu dace, bawa duk wani mara lafiya lafiya.